Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Tauraruwa TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda kuma gidan talabijin ta Tauraruwa TV Shakallo ta ɗauki nauyin shi domin kawo muku waɗanda suka yi fice kuma dattawa na gari a cikin al'umma. Wannan satin muna tare da wani babban bako wanda fitacce ne a cikin garin Katsina, kuma wanda ya shahara mai gwagwarmaya ta abubuwa kala daban-daban, kuma ya riƙe wani gurbi na wato riko a kan ayyukan gwamnati, wanda kuma ake ta alasan barka da abubuwan da yake ayyatarwa da kuma irin jajircewar da ya wajen gwagwarmaya ta fuskar siyasa da kuma abubuwa wanda suka shafi al'umma. Honorable, masu kallon mu za su so su ji sunanka da kuma irin takaitaccen tarihin rayuwarka tun daga tushe.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar dai yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Isa Sa'idu Barda. Haifaffe ne ga Alhaji Sa'idu Barda, wanda tsohon gwamnan Katsina ne a lokacin waccan demokradiyya, da kuma Hajiya Aisha, Allah jikanta da rahama, ta rasu. Sun haife ni 1990, 1964, a November 20 ga wata, insha Allah. Kaga kusan ina neman shekara 56 kenan yanzu. A Kano kuma aka haife ni. To, na girma tsakanin Katsina, Kaduna, sai na yi makaranta, na fara makaranta tun daga nursery, na fara wurin 1969 a Capital School Kaduna. Na zo na muka koma, aka mai da mahaifina Zaria, yana aikin provision, ya bashi ya zama provisional secretary na Zaria. Muka koma Zaria, sai na ci gaba a wata makaranta da ake kira Zaria Children's School. To, ita ma nan ba a daɗe ba aka maida shi Lagos. To, da ya koma Lagos, sai ya maido mu Capital School, tunda su suna da boarding school. To, daga nan na ci gaba har na gama 1976. 1976, 77 na tafi Form 1 Federal Government College Maiduguri. To, na je Maiduguri Federal Government College, na yi Form 1 to 4, sai na dawo Sardauna Memorial College Kaduna, sai na yi Form 5 da 6 na jarabawa. To, daga nan sai na zo na tafi Ingila in ƙaro ilimi. Na ƙaro, na je na O levels, ina yi A levels, na dawo. To, a lokacin ina ta neman in shiga aikin soja. Soja. To, sai Allah bai yi ba. To, har dai sai na koma nan na yi Kaduna Polytechnic, na yi karanta architecture a OND, sannan na wuce Lagos na Higher National Diploma Architecture. Na dawo Katsina Poly, na yi postgraduate diploma a public business administration. Sannan na koma Ingila, na je na yo master's degree a construction project management. To, a taƙaice kusan ilimin da nake da shi kenan.
To, Honorable, an haife ka a Kano, kuma ka sha gwagwarmayar karatu wurare daban-daban.
An haife ni a Gaskiya.
A menene ya sa har ka shiga wurare daban-daban wanda ya shafi Maiduguri, Kaduna, samun karatu?
To, duk magana ce dai ta neman ilimi. Kaga kana yaro, wani lokaci da ka yi jarabawa a ce ga inda ka ci, ga inda ka nufa. To saboda haka tun farko na yi jarabawa ta primary zuwa secondary. To daga nan aka ce mun ci jarabawa zuwa Federal Government College. Shine na yi interview, aka tura ni Maiduguri. To kaji dalilin tafiya ta Maiduguri, saboda lokacin na ci Barewa College Zaria, na ci Nigeria Military School, sannan kuma na ci Federal Government College Maiduguri. Sai mahaifina ya ce shi da ya yi ganewa in tafi Federal Government College Maiduguri. To kaji abin da ya sa.
A 1977, kafin zuwanka a garin Maiduguri, akwai wani karatu da ka yi bacin karatun shi zamani na boko?
Sai karatun allo. Wannan dama tun gaban man kakanmu Alhaji Mamman Barra, kowa ya san malami ne na boko da na Muhammadiya. To gaban shi mun yi karatun zaure kafin a fara yin Islamiyya kenan. To mun yi karatun zaure, mun je kuma a makarantu daban-daban mun yi karatun zaure, har Allah ya sa muka koma boarding school. To daga boarding school su ba mu yi wannan dogon karatun memorization ba, that means na hadda wanda ake a abun nan. Amma nan sai aka fi concentrating a kan irin su fiƙihu, yadda addinin yake, su hadisai da yadda ma za ka yi addini, even though ana haɗawa da kuma Kur'ani. To ka ji abin da aka yi ta koya mana a nan Capital School Kaduna.
To ka ce ka nemi aikin soja kafin ka tafi garin Kaduna zuwa ƙarin karatu na gaba, wato diploma. A kuma gashi ka tafi birnin Ingila domin ƙarin karatu. A ta wace hanya ka bi wajen ganin cewa ka tafi waje don karatu?
To ai shi tahiyar ta wata Ingila, dalilin mahaifina baya so in yi aikin soja, shi yasa ya raba ni da Najeriya, saboda in je can in samu ilimin digiri. To ka ji dalilin da ya sa har na tafi wata ƙasar neman ilimi, don dai kar in yi aikin soja.
To bisa nan dawowarka a garin Ingila, ka taɓa jarraba wani aikin wanda shi ba na sojan ba?
Eh, tun da na gama dai karatu, ayyukan da na san na yi na gwamnati, na yi aiki shekara 1 ne ko shekara 2 a NNPC, a technical department, engineering and technical department. Lokacin muna nan yana nan a Papa, ana kiran shi ETD. To tun daga shi ban ina ji duk ayyukan da na yi na kamfanoni ne na mutane masu zaman kansu wanda suke bani ayyuka, ko kuma nima at one time kuma sai na ga cewa to ai abin da suke nima ina iya yi, magana zanen gidaje, magana in je in nemo aiki in yi, sai na zama on my own. To ni kuma ina neman ayyukana nima har sai kai ga ina da mutane ƙarƙashina wa'anda na ɗauka su ma suna man zanen, ina biyan su, kuma muna construction ɗin yanda nima da nake yi ma wasu ana biya na.
Gashi zuwa yanzu kai ne shugaba a hukumar kiyaye muhalli a jihar Katsina, kuma ka riƙe wannan wuri, kuma mutane musulman jihar Katsina da kuma waɗanda ke kewaye suna alasan barka, kama da ma'aikatanka da kuma wasu sassa na jiha ta jihar Katsina. Honorable, ya ka ji da ka fara riƙe wannan yanki na hukumar kiyaye muhalli lokacin da aka baka wannan kujera?
To alhamdulillah, a gaskiya ina tuna lokacin da na anshi kujerar nan. Na farko bayan na yi ma Allah godiya kuma na roƙi Allah ya saita ni ta hanyar da ya kamata. Na zo na anshi kujera, sai da na yi wata ɗaya ina studying Me kujerar take, me aikin yake. To kuma Allah da ikon shi sai haɗa ni da na iske ma'aikatan da na samu. Kusan gaskiya ba abin da zan ce sai godiya, saboda sun nuna man, sun yi cooperating da ni sosai. Kusan su suka nuna man aikin, tunda na zo ban taɓa yi ba. Ni aiki na gine-gine, yanzu kuma gashi na shigo magana tsabtace muhalli. So da suka bani goyon baya, suka koya min wasu abubuwan, muka zo muka haɗa team wanda sai kasance kowa yana yin abin da yake, kuma ni iyaka ta supervision. To sai da na yi wata ɗaya ina kallon duk yadda abubuwan suke, sannan na rubuta ɗan summary, sai na je na samu mai girma gwamna, na ce, "To ranka ya daɗe, wurin da ka kai ni ga abubuwan da na gani, ga inda na samu wurin, ga yadda nake son wurin ya kasance, ga aims, ga mission ɗina for wurin." Kuma ɗaya point bayan ɗaya ya ce, "Kana iya yin wannan, kana iya yin wannan, wannan a'a ka dakata, wannan ka bari." Muka yi haka da shi. To kuma shi ma ya gamsu, kuma ya ɗora nashi, da shi da mai girma deputy gwamna suna nan, ya ce to su ma suka ɗora nasu, ga abin da suke so, ga abin da suke so. To based on wannan kuma muka yi ta tahiya, suka ta bani goyon baya, suka ta bani goyon baya, suka ta bani goyon baya. To shi yasa da goyon bayan shi mai girma gwamna da deputy, da goyon bayan ma'aikata na, to muka samu muka haɗa har Allah ya kawo mu inda muke yanzu.
To honorable, hukumar kiyaye muhalli hukuma ce wadda tana ɗaya daga cikin hukuma wadda ke da haɗura da kuma taka tsantsan. Dama ka taɓa samun a wata hikima ko kuma wani karatu dangane da hukumar SEPA?
Ba wani karatu ba, amma dai kusan mu da muke karanta kamar irin ayyukanmu, in fact a ƙarƙashin ma College of Environmental Studies duk karatu na yake. Architecture and Construction Management duk a cikin environmental, yawwa. So akwai certainly wasu abubuwa wanda they are related. Kuma so in ka zo sai ka ga cewa eh, gashi nan yanzu practical kana yi. So kusan ɗan ilimin da na samu kenan, sai kuma shi induction da na samu wurin su ma'aikatan da na samu. Eh, to kaji.
To honorable, masu kallon mu za su zo su ji a kafuwar zuwanka tun daga yanzu. Za ka iya tuna irin nasarori da ka samu wanda ka kawo wani abu na ci gaba a wannan hukuma ta kiyaye muhalli ta jihar Katsina?
To alhamdulillah, wasu nasarorin ka san ni ba zan iya faɗi ba, sai dai al'umma da suka san an masu za su ce eh, nasara ce. Amma kusan wanda na gani na abun nan ba wani abu, saboda kamar ita hukuma, kamar any other hukuma, mun san akwai department department. Saboda haka kowane department sai in ɗauko in ce wuri kaza ga abin da na san mun gyara ko abin da muka yi achieving. Now idan muka fara na farko dai, kaga babbar nasarar mu kusan shine wannan ofis da muka samu muka gina, wanda mai girma gwamna ya ba mu dama. Tun da aka fara SEPA ba mu da matsuguni namu, sai dai haya daga nan zuwa can, daga nan zuwa nan. To amma Allah da ikon shi mai girma gwamna ya ba mu dama muka ginin wannan. To kaga wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Banda shi mun kawo abubuwa na duba, akwai wani na biyu, dokanmu ta SEPA. Doka ce tun da aka ƙirƙiro SEPA shekaru da yawa, tun da na abin. So kaga akwai wasu abubuwa da duk ba su ma yayi yanzu. Amma Allah da ikon shi ya ba mu dama muka je majalisa aka canza dokai, aka gyara ta. Shi wannan ofis dai kusan shine na zan iya alfahari da shi. After shekaru da yawa ba mu samu mu ba, kuma gashi yanzu Allah ya ba mu iko mu yi. Na biyu, yanda muka shirya yanda ake aikin, wanda mun maida shi kamar template da kowa ya zo sai dai ya gyara a yanda muke aikinmu, daily aikinmu na shara, kwashe shara, tsaftace muhalli gabaki ɗaya. So kusan wannan alhamdulillah na tabbata cewa sai dai mu improving akan abin da muka ɗora yanzu. To na uku, akwai department da muke kira ko kuma Subhead na wanda muke kira hawking control, shine wanda muke daidaita sahu wurin saide-saide, kasuwanci wanda ake barkatai anyhow. To Allah da ikon shi muka zo da format na yin kamar shaguna wanda mun san cewa in aka yi su ko ina wurin zai tsaftace kuma mutane za su samu wurin kasuwanci ingantacce. To da haka muka kai ma mai girma gwamna shawara, kuma ya aminta, ya fara bamu, muka fara gina shaguna a Funtuwa da Daura da nan Katsina. Kuma in kuka zaga za ku ga duk alhamdulillahi ana ta kasuwanci kuma a natse. Wurare ne wanda da ba abin da ake wasu sai shaye-shaye sai abubuwa, duk muka canza, muka kwashe wurin, muka gyara, muka maida su wurin da ake kasuwanci. To haka ya kai ga mai girma gwamna ya ji daɗin wannan abubuwan, muka kawo maganar wancan hili na Gwangwan, ya ce mu je mu maida shi kasuwa wadda kowa zai amfana. To kaga wannan shi ma ina gani ba ƙaramar nasara ba ce ga ƙungiyar, ga wurin, kuma yana kawo mana kuɗin shiga wanda da duk ba mu da su.
Za ka iya tuna ko yawan wuraren da kuka faɗaɗa wannan shaguna?
To, shago
za su kai adadin kamar
Yanzu dai kamar Funtuwa muna da guda 40. A Daura ma muna da guda 40. Katsina muna da su kashi-kashi. Akwai irin na Funtuwa da Daura, mun yi guda 50 a nan Katsina. Muna da wasu a Water Board ko guda 40 ne, sannan a guda a Fire Brigade guda 30. A wurin Water Board na nan Ƙofar Ƙaura Booster shi ma muna da kusan guda 20. So kaga nan muna da guda 50. To banda shi, a wurin tasha daidai wurin gadan nan da akwai shaguna nan. So da aka yi roundabout sai aka ga ana samun hatsari, aka yi kwamiti, aka ce daga wuri kaza a zo kar a yi, aka samu ciki. Sai aka ce ya za a mu tsara wurin? Sai muka ce da za a yi shaguna daidai kafin a zo gada, sauran wurin a bar shi saboda mabin nan na hatsari. Sai mai girma gwamna ya ba mu dama muka shaguna 40 a 30 a wurin. To banda su muna da shaguna nan wurin round ɗin Liyafa. Wasu sun yi nufi hanyar Katarda, wasu kuma sun yi nufi hanyar Liyafa. To kaga su ma wannan mai girma gwamna ya ga wurin yadda ana kasuwanci. To shi mutum ne wanda bai son zaman banza. To duk inda za a taimaka ma matasa particularly su samu sana'a, su samu wurin sana'a, to ya ba da encouragement, ya ce a je a yi a gyaggyara duk a basu. Kuma haka aka yi da yardar Allah. Shi ma kaga nan hanyar Katarda muna da kusan 50 ne da wani abu, nan ma muna da kusan 50 da kusan dai 90 wani abu gare mu all in all. So kaga ga shaguna in ka haɗa za ka ga yawan abin da muke da su. Sannan Gwangwan kuma ga ta nan katafaren wuri, kowa na gani, muna da shaguna 117 ko 16. So kusan dai inda muke da shaguna kenan. To a kuduri na kulliyomin magana ce ta neman ci gaba. Yanzu cikin irin abin da duk nake neman, number one, mu ga yadda ita hukumar kanta za ta zama self reliant da kayi kuɗin shiga, kuma ta samu al'umma gari su amince da abubuwan da take yi, primarily na tsabtace muhalli, yadda kowa zai ji daɗin yadda rayuwa take. Kuma damar da ya bamu sai kasance muka kirkiro wasu units ɗin wanda da duk babu. Na? Wasu ɓangaro. To wa'annan ɓangarori sun kama kamar akwai na abin da muke kira enumerators, irin masu duba gari. Da akwai su, yanzu ba, lokacin da na zo babu. To sai muka kirkiro su. Yanzu haka magana da muke, mun ɗauki mata da maza kusan mutum 60 suna nan suna ta yi. So kaga wannan ma ina gani ni dai a wurina kamar ci gaba ne. Kuma kulliyomin ina samun mutanen da ke bani feedback wurare, ai mutanenmu sun zo sun ilmantar da su akan kaza, akan kaza, suna shiga gidaje da sauran. To kaga ina ganin wannan ma shi ma ilimi ne. Kuma wannan ɗan ƙarin kuɗin da muka yi sai kasance da ba za ka ga matashi na aikin SEPA ba, sai dai tsoho ko wanda ya jikkata ko wani abu to su ke. Amma yanzu saboda abun nan za ka ga matasan da yawa sun shigo. Kuma ko sunan mun ɗauki matashi ya kai 400 a cikin aikin nan tun da gwamna ya zo. Kuma kulliyomin da duk da wata ya ƙare Mun fara juyayin ina za mu samu mu cike gurbi. To amma yanzu na tabbatar maka, idan mutum yana neman aikin SEPA, wallahi yana iya jira wata 3, 4 bai samu ba, saboda ba a gudun, ba a yin laihin, aikin ake yi. To kaji. So akwai kuma community development da muke yi, wanda kamar muna shiga inda muka ga kwata ta ɓata wuri, sai mu gyara ta, mai kwata drainage sosai, mu gina ta sosai. Wasu har gadoji mun yi a wasu kwalta abin nan. Rayuwata na ɗauka na danka hannun Allah. Ko me zan yi, ina bar ma Allah abin da ke alheri, Allah ya tabbatar mani. Wannan wurin ban san zan zo ba, ban taɓa tunanin shi ba. Sadda na shigo siyasa akwai inda na nema, na nufa. To kuma Allah bai bani ba. Amma duk da haka na karɓa hannu biyu biyu, nema Allah godiya. Da su waɗanda suka bani kuma ne masu godiya. Kuma na zauna na yi tsakani ga Allah.
Wannan darakta namu, Alhaji Isa Sa'idu Barda, wanda ke jagoranci wannan hukuma ta mai yazo, ya yi wani abu na wanda ita wannan hukuma tun da aka yi ta ma ba taɓa irin shi ba, domin ganin cewa ai aikin bai ma tsaya ga mutanen da ke cikin manyan alƙaryu ba ne ba, aiki ne wanda ya kamata a aika da shi saƙon ya gai ga al'umma da ke cikin kowane irin yanayin ƙauyuka, kowane irin karkara. So a irin wannan yanayin ne ma ya nemi mai girma gwamna, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya bashi ainihin approval da ɗauki.
Mun samu ci gaba. Kana shigowa nan ka ce lallai sai fa mun samu ci gaba, saboda wannan katafaren ofis wanda tun da aka kafa hukumar nan muna da ƙarancin matsuguni na dindindin. To amma alhamdulillah, cikin ikon Allah, a ƙarƙashin shugabancin Right Honorable Aminu Bello Masari da kuma shugabancin ita wannan hukuma ƙarƙashin architect Malam Isa Sa'idu Barda, da ƙoƙarin shi da jajircewar shi, muka samu aka ya gina mana wannan katafaren ofis.
Wannan darakta namu na yanzu, Alhaji Isa Sa'idu Barda, ya nemi clearance daga gwamnatin jiha, aka yi creating shi wannan department da sole responsibility na cewa to a diba yiwuwai amfana daga abin da ake samu na shi ita wannan waste wadda da muke zuddawa kawai ko kuma a zo ana ƙonawa, tana damun abin nan mutane, sannan kuma tana kawo illa ga muhalli. Gwamnati ta zo ya juyo da hankalin ita gwamnatin sosai da jajircewar shi, aka zo aka yi creating shi wannan mashin.
Lokacin da mai girma darakta ya samu wannan directives daga mai girma gwamna, bayan kwamishinoni sun yi exco meeting wanda aka zo, darakta da kan shi ne ya je ciyo bashin kuɗi, wallahi aka je aka so kayayyaki da kayan aiki da logistics. Muka zo muka kira zonal offices. Muna da seven zones, muna da all the seven local government da suke da Kaduna State: Katsina, Daura, Funtuwa, Malumfashi, Kankiya, Mani da Dutsin-Ma. Na wa'annan ƙananan hukumar muna da zonal offices. Wannan zonal offices din, duk kowane zonal officer akwai laborori ƙarƙashin shi. So kowace local government muna da labourer, akalla ba a ƙasar muna da labourer 30 a wasu kuma muna da sama da 60, wasu wajen 70 da wani abu. Akwai local government ɗin da ke da ba cikin Katsina ba, tana da laborori wallahi sama da 80.
Masu kallon mu, laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Sai ku kasance da mu wani makon domin ganin ci gaban shirin ko kuma wani sabon shirin. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Tauraruwa TV, ni Misbahu Abubakar nake cewa mu huta lafiya.